Matsalar nankarwa, nankarwa, jama'a assalamu alaikum. Matsalar nankarwa, stretch mark, wanda yake fito ma ba mace ba namiji, kowa da yanayin da yake fito masa. Wasu sai a ce jiki ne yayi yawa, idan kuma suka samu rugujewa ko kuma rugujewar rashin lafiya ko kuma rugujewar tattalin arziki. Da kana da ƙiba ko kina da ƙiba, sai ya zamanto an samu matsi na rayuwa, kika zo kina ramewa ko kuma kana ramewa, ko kuma kai rashin lafiya, ko kuma mace da ta haihu takan buɗe idan har cikin nan tana sosa cikinta, saboda lokacin da ciki ya fito ya fara tsufa akwai ƙaiƙayi, wata zaka ga tana ta sosa da sauransu da sauransu. Wato nankarwa sai ta fito, tana fitowa a nan, tana fitowa a baya, tana fitowa a ciki, tana fitowa a cinya, tana fitowa a mazannai, ba inda nankarwa ba ta fitowa. To a duk lokacin da muka yi research, muka yi karatu, muka binciko, mukan zo mu gaya muku ko mun taɓa ba da magani da wannan matsala amma wani magani daban. To sai muka zo muka yi bincike, muka ƙara gano wani, za mu ƙara gaya muku domin ku haɗa. Wannan shi ake kira da tajariba. Idan mun faɗa tajariba, ku jaraba, sai mu ga abin da Allah zai yi. Duk wanda take da matsalar nankarwa, stretch mark, duk wanda yake da matsalar nankarwa har in ya dame shi, don wata zaka ga ya fito ɓala-ɓala kamar zanen waɗancan bayan namu na Gobir. To ga abubuwa guda biyu da za ku yi amfani da su, sai ku jaraba mu ga abin da Allah zai yi. Na farko akwai abin da ake kira aloe vera. Aloe vera, aloe vera wata irin ciyawa ce mai daraja, kuma tana da amfani sosai, kuma tana aiki sosai, kuma ana amfani da ita a duk duniya. Akwai sabulinta, akwai manta, akwai komai. Wato wata irin bishiya ce, ko in ce ciyawa ce, wadda take taimaka ma musamman abin da ya shafi fatar ɗan adam. To aloe vera shi za ka samu ko shi za ki samu. Idan aka ci sassara waɗannan ƙayoyin na gefe, aka yanke nan gaban, aka yanke bayan, aka ɓare ɓawon, to wannan abin da ciki shine aloe vera. Za ka gan shi fari ƙar. A yi haƙuri da abin da zan misalta shi da shi, don shi ya fi komai misaltuwa. Abu biyu, ko dai ka gan shi kamar farin stati, irin statin da aka dafa shi, ko kuma ka ɗauke shi kamar majina haka za ki gan shi. Duk wanda yake amfani da shi zai gan shi. To wannan shi ne aloe vera. Amma yadda za ku haɗa, ga yadda za a haɗa. Da farko za ki samu Vaseline, Vaseline, mai Vaseline ake so. Sai ki ɗibi kamar ƙaramin cokali guda biyu, sai ki zuba a wata tasa. Abin da ya sa na ce tasa ko makamancinta, saboda yadda za a haɗa. Sai kuma wannan aloe vera ɗin, idan an yayyanka shi, an cire wannan tuwon cikin, an tatse shi, an katse shi, sai a haɗa a ciki. Za ki samu tukunya mai ɗan girma, sai ki sa a kan wuta ko kan gas ko kan gawayi, sai ki zuba ruwa. Tukunya empty. To idan kika sa, so ake sai ruwan ya tafasa, yana zaɓarɓaka ruwan shi kaɗai. Shi kuma wancan aloe vera da Vaseline kin riga kin sa su a wata tasa ko wani kwano wanda yake saurin ɗaukar zafi, sai ki sa shi a kan wannan tafasasshen ruwan. A fahimce ni, aloe vera da Vaseline suna cikin ɗan ƙaramin kwano, nan kuma ga tukunya da ruwa ta tafasa, sai a ɗora wannan kwanon a cikin wannan ruwan tafasasshe yana kan wuta. Da farko kafin a yi, za a sa Vaseline ɗin shi kaɗai a cikin wannan kwanon, sai a sa a cikin ruwa yana kan wuta. To ana juya Vaseline ɗin, Vaseline ɗin zai narke. To in ya narke, sai a sauke tukunyar a kan wuta, amma kwanon yana cikin wannan tafasasshen ruwan. To sannan sai a katsa wannan aloe vera ɗin, sai a haɗa shi da wannan Vaseline ɗin, sai a ta juyawa, a yi mixing ɗin shi. Za ku ga yayi dalala dalala kamar ƙwai. To kin gama haɗawa, ka gama haɗawa, sai a samu guri a zuba. Duk inda nankarwa yake a jikinki ko a jikinka, sai ka ebo, sai ka shashafa.
Ana son aƙalla in an shafa a bar shi awa 3. To bayan ya awa 3 za a iya zuwa a wanke. Da Allah ku jarraba mana wannan. Allah ba sa mu dace.